Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisa abubuwa da nake gani kwana biyu game da abin da yake afkuwa a Gabas ta Tsakiya, muna addu'a, duk da mu ma nan Najeriya muna addu'a, matsaloli da muke fama da shi na rashin tsaro, Allah ya amintar da mu. So ina so zan ɗan ce wani abu game da abubuwan da suke wakana Gabas ta Tsakiya, tun da kwana biyu ba mu ɗan waiwayi wannan ba saboda shagulgula da sauran al'amura da suka shige mana gaba. Akwai abin da nake so in mana ishara da shi a cikin wannan ƙadiyya da ƙasar Amerika ta bayar da wa'adin kwana 10 ga ƙasar Iran kan ta zo ta bi sharuɗa da take buƙata, wanda zai zama fifiko ne gare ta. Zai zama fifiko ne gare ta da maslaharta, dole ita Iran ta bar nata maslahar. Har kullum dai, kamar yadda in na zo wannan magana nakan faɗa cewa akwai bambanci tsakanin alaƙar siyasa da kuma alaƙar aƙida. Alaƙar siyasa in ta taso, idan ya zamanto rigimar da wasu ke yi da wasu ƙasashen musulmi ko kuma ƙasa na musulmai da ya zama na cewa ƙasa ce irin ta Shi'a, to sai zama na kafirai sun taso, domin ma'ana su kafirai manufarsu shine rusa musulunci gaba ɗaya da hana musulunci motsi, kamar yadda Allah ce: "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa." Suna burin da ma za ku yi kafirci, ku zama kun kafirce, kun zama tuta ɗaya da su. To daga nan musulmi kaga zai goyi bayan Shi'a a siyasa fiye da Yahudawa. Da yake nan wanda ita ce ba dan wai ba mu san irin hatsarin da Shi'a ke da shi a aƙida ba, da kuma irin abubuwan da Shi'a suka gabata a tarihin baya ba. Muna sanar da wannan. To ba duk da haka ba shi ne zai ba da dama idan mun fahimci cewa a yanzu duk wanda zai tsaya ya nazari tsakaninka da Allah, duk abin da za ka karanta wani tarihi game da ta'addancin Shi'a, wannan al'amari ne wanda duk ɗalibin ilimi mai karanta tarihi ya san shi. So amma a yanzu idan ka tambaye kowane musulmi wani abu ne, menene ya tsaya wa musulunci a wuya, ya zamanto cewa ya zama alaƙaƙai wa musulunci, suwa suka zama alaƙaƙai wa musulunci yau a duniya, amsa kawai za ka ce Amerika ce. Domin duk wani ƙasar musulmi da ka sani yau Amerika ta shiga, ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta watsa ƙasa, ta haɗa rikicin addini, ta haɗa rikicin ƙabilanci, duka abubuwa wanda ya haddasa talauci, ya haddasa kashe-kashe da sauran abubuwa, rabuwan kai. To babu ƙasa, babu al'ummar da suka zama wa al'ummar musulmi sharri yau irin ƙasar Amerika da ƙawayenta, wanda sharrin nata ba har yanzu ya kai ga bibiyan 'yan uwanta da suke taimakonta wajen zalunci. So amma sai ga shi wannan al'amarin yanzu ya zo yana afkuwa. Al'amarin kusan za ka ga cewa duk yaƙin da Amerika za ta shiga a duniya tana samun cikakken goyon baya daga ƙasarta. Amma baka tambayi kanka ba menene yasa yaƙin da Amerika za ta shiga da Iran ɗin nan ba ta samun cikakken goyon baya, kuma duk ƙasar da kasan Amerika za ta kai wa hari tana kaiwa ne kai tsaye, kuma in ta riga ta ayyana za ta yi, za ta yi. Menene yasa wannan da ta ayyana za ta yi har yau ba ta yi ba? Ka gani, su Shi'a suna samun dama ne wajen ribatar kwakwalen musulmi in sun samu dama ta hanyar aƙida da sauransu. Amma wayannan su musuluncin gaba ɗaya suke tumɓukewa. Ba Shi'a, ba Sufi, ba Ahlus Sunna. In dai ka ce la ilaha illallah, to manufar Amerika ita ce ta daina ganin kalmar la ilaha illallah da masu faɗin la ilaha illallah a duniya suna motsi. Wannan shine dalilin da ya sa muke goyon bayan Iran a siyasance fiye da Amerika, saboda muna ganin irin yadda Amerika ta zama alaƙaƙai wa ƙasashen musulmi, kuma an daɗe ana cutar da ƙasashen musulmi, duk da wasu lokuta ana samun musulmai da suke ba da gudunmawa daga Shi'a da sauran Wasu ɓangarori har sunnan ma da suke ba da goyon baya da kuma haɗin kai a yaƙi ƙasashen musulmi 'yan uwansu. Wannan yana daga cikin matsalolin da musulunci ya samu kansa a ciki. To sai na zo na yi karo da wani bidiyo na wani fasto wanda shine kuke gani a screen yanzu, a inda yake gargaɗin ƙasar Amerika. Wannan fasto ɗin ɗan Afirka ne, kana ganin sa, ana ce mishi Primate Ayodele. Kaga wannan wani fasto ne a inda yake huɗuba a cocinsa, yake jan hankalin ƙasar wato ainihin Iran da ta yi taka tsantsan wajen kai hari. Tana ma wato ainihin mai sunanta a ƙasan Amerika jan kunne ta yi taka tsantsan kar ta kai wa Iran hari, a inda ya bayyana cewa in ta kai wa Iran hari, wannan zai haifar da tashin tashina a duniya, al'amura na economic za su hargitse. Ya lissafo abubuwa cikin 'yan mintuka. Ya aka yi wanda Kiristoci yanzu su kansu ba sa goyon bayan yaƙin, saboda me? An san irin cutar wanda zai wa duniya, kuma wannan zai zama interest ne kawai na Amerika, ba interest na duniya ba. Sannan menene dalilin da yasa suke so su kauda Iran a Middle East? Saboda samar da Great Israel. Akwai abin da Bahaushe ke cewa wai takobi biyu baya, wato takobi biyu baya haɗuwa kube ɗaya, dole sai dai takobi ɗaya. Shine abin da yake faruwa yanzu a Middle East, shine a Sharqul Awsat, wato wannan shine Gabas ta Tsakiya kenan. Shine Amerika tana so a wayi gari Isra'ila ita ce kaɗai superpower a wannan yanki, amma sai dai Iran na kama ta tilas cikas. Shin a matsayinka na musulmi, shin da Amerika ta zama superpower, duk da kasantuwar Shi'a tana da hatsari ita ma, da kuma tunda mu sunnan ƙasashen sunnan sun yi rauni sun koma gefe, sai abin da hali yayi, da Iran ta zama fa gwamma Iran ta zama, saboda ka kalli irin yadda duniya ta samu kanta a yau dalilin samun ƙarfin, ba ma wai Gabas ta Tsakiya ba, duniya gaba ɗaya ana cikin damuwa, ana cikin matsinsu, domin sun kame arzikin duniya da tattalin arzikin duniya da teknolojin duniya sun riƙe. Allah ya aza musu lokaci. To wannan magana da fasto ya yi, kaga ya nuna cewa Kiristoci da suke goyon bayan Amerika da Isra'ila ta yi daidai ko ba ta yi ba, so sai su fahimci cewa ilimi ne ba su da shi yasa suke goyon baya. Amma shi wannan fasto ɗin da yake yana da ilimi, yana da hangen nesa, ai ya gano irin illar da za a wa duniya idan wannan faɗin irin caɓe. To shi yasa a wannan matakin har kullum kar ka yi burin yaƙi. Ita Iran abin da yasa take sama a ta sadda rikici ya tashi tsakanin Amerika da Isra'ila, saboda ita bata taɓa zuwa ta kai musu hari ba, sai dai aka yi mata, kuma tana da ahaliyan ta kare kanta. To yanzu rikicin da ake yi, su Amerika abin da suke so shine a wayi gari ya zama na cewa sun kifar da manya-manyan jagorori a Iran, sun ɗauko nasu wanda suke goya musu baya, iri yadda suke da ƙasashen sunna da ƙasashen musulmai, shine ƙoƙarin hamɓarar da duk wani shugaba da ke kishin addini da al'umma, su kawo nasu a cikin ƙasar, su zaɓo wani da yake kwaɗayin mulki da kuma yake goya musu baya, su ɗauko shi su ɗora. Kamar Najeriya ne ai. Najeriya ai duk waɗanda suke mana shugabanci wakilan Yahudawa ne, ba sa iya saba dokar su kuma suna tsoron su. Ba yanzu ba ga an kama da sojojin Amerika ba a kan sarra mu ne, ita kanta Najeriya ƙasar na menene, gwamnatin Najeriya ba a kan sarranta ba ne, dan ƙasar da ta kalli ƙasar ka ta ce useless country, shameless country, ai ta gama cin zarafin ƙasar nan, babu alaƙa tsakanin kai da ita. Amma sai gashi yanzu ƙasarmu ne suke suna wa Amerika, suke ba ta dama ta kawo sojoji. Lokacin da ake kawo sojojin nan, ga mutane da yawa ana kashewa, mutane da yawa sun bar. Me manufar a yaƙi 'yan ta'adda? Za ku ce na gaya muku ba yaƙan ta'adda za a yi ba, saboda tun da Amerika take a duniya ba ta taɓa zuwa ta samar da zama lafiya a kowace irin ƙasa ba, sai dai ma ta ƙara hargitsawa. Wannan kowane ya ishe ta abin kunya. Amma da yake mulkin mallaka ake, kaga dole ana mata biyayya, ko ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, za a mata tafi. To wannan ita ce abin da yake faruwa. So muna fata Allah Subhanahu wata'ala Ya mana maganin su, ya amintar da mu daga sharrin su. Dole mu dage da addu'a cikin wannan azumi, jama'a. Duk halaye, akwai 'yan uwa musulmi Falastinawa da suke cikin prison na Isra'ila, suna fuskantar ta'addanci da wulakanci da cin zarafi kala-kala. Akwai buƙata muka yi buɗe baki ko muna cikin azumin roƙi Allah Ta'ala ya kawo musu mafita. Wannan shine abu na gaba. Kuma shine kamar yadda aka shigo cikin watan azumin nan, muna gabatar da ayyuka na ciyarwa ga masu mabukata wanda mun fara jiya. So akwai bidiyon kuma da zamu dan hada da shi a gaba, za ku ga yanayin tsarin mu kamar har kullum a kowace shekara muke yi. Muna buƙata mutane su taimaka da abin da suke da shi na gudunmawa domin a ci gaba da wannan ayyuka, tun daga kan aikin tafsiri da muke yi har zuwa ciyarwa da sauransu. Ku ba da gudunmawanku, sai Allah ya mai muku. Muna fata Allah Ta'ala duk wanda ya bayar domin a ci gaba da wannan aiki, muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai masa. Aiki na makaranta da muke da mutane suka ba da gudunmawa, muna roƙon Allah ya saka muku. Mun tsayar da aikin yanzu sai zuwa bayan sallah insha Allah Ta'ala, saboda zuwan watan azumi. Allah Ta'ala muke roƙo ya ba ku daman taimakawa kuma ya yawaita mana ire-iren ku. Kar Allah ku kai gajiyar da ku a cikin wannan aiki na alkhairi. Allah Ta'ala ya sanya a mizani. Muna buƙatar mutane su taimaka. Wanda ya ba da, duk mutumin da ya ba da gudunmawa domin a ciyar da mai azumi, to kana da ladan azuminsa. Me ma'anar ladan azuminsa? Shine idan ka ciyar da wani ya yi buɗe baki da abincinka ko da kuɗinka, to shakka babu sallar da zai yi na magariba kana da lada a ciki, sallar da zai yi na isha kana da lada, tarawihi kana da lada, tahajjud kana da lada, duk wani aikin alkhairin da zai yi kana da kwamishin ka a cikinsa. Saboda me? Da abincin da ka taimake shi ne ya samu ƙarfin gwiwan da ya wannan ibada. Kaga ashe ba ƙaramin aiki ba ne ciyarwa. To muna fata a taimaka a yi wannan aiki da ku za mu yi, saboda sai an haɗa hannu da ƙarfi ake kai ga nasara. Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Da abin da kuka ciyar zan mayar muku. Ma'ana Allah zai mayar maka da mafi alkhairin abin da ka bayar. Allah Ta'ala ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, ya sami tarayya cikin alkhairi. Assalamu alaikum. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a gurguje, kamar yadda aka saba duk shekara, ƙarƙashin Asadul Islam Da'awa Foundation muna gabatar da ayyuka na azumi. Tun daga kan ayyuka na tafsiri, tun daga kan tafsirin mata har na maza. So ba wannan kaɗai ba, muna ƙoƙari mu ga a cikin watan mun duba masu rauni ƙarƙashin wannan foundation ɗin, mun ɗauki ɗawainiya na ciyarwa. Wannan kuma ɗawainiya ba wai muna yi ba ne wai da aljihunmu kawai, muna yi ne ta hanyar gudunmawa da mutane da suke bayarwa na nesa da na kusa. To galibi mukan ɗauki ɗawainiya na abin da ya shafi wato ainihin marayu da kuma gajiyayyu. To wannan karan mun ƙara faɗaɗa abin. Mukan sayi abinci mu raba ɗanye, mu ba wa mutane gudunmawa, kamar a sayi buhun shinkafa 5, 7, 10, duk a raba wa mutane. Muna yi farkon azumi, tsakiyan azumi, ƙarshen azumi. So wannan shi ma yana cikin tsari da za mu ci gaba insha Allahu Ta'ala. So amma mun ƙara wannan tsari ta fuskan dafa abinci domin kai wa mutane masallaci domin a raba. Wayannan da kuke gani yana daga cikin ma'aikata wannan wato organization ta Asadul Islam Da'awa Foundation. Za ku ga su da riguna na wannan foundation ɗin domin gabatar da rabon abinci. So yau ita ce rana ta farko da muka fara wannan aiki. Za mu yi yau kuma za mu yi gobe. Amma yanzu abin da muka fara yi shine mun sa an yi masa gwargwadon abin da mutane suka ɗan ba da gudunmawa domin a raba wa masu azumi wanda ba su da halin abin da za su ci. Wannan yana daga cikin muhimmin aiki a cikin watan Ramadana, shine ciyar da abinci. Kuma Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Babu wani abin da za ku ciyar face Allah sai ya mayar muku da shi, domin shi Allah mai kyauta ne kuma shine mafi alheri cikin masu azurtawa. To saboda haka, daga cikin ayyukan za ku ga gashi nan mun sa an yi masa. Mun so a ce an yi na mutane 100 ne. Dama ya mukin tsara za mu ringa rabawa na mutane 100 100. So amma kasantuwar yau aka fara ba a sanya abin ya kaya ba, to aka yi sai aka ga ya zama na mutane 50 ne kawai. To yau za mu fara raba wa mutane 50, kuma za ku ga yadda za a yi rabon a wannan masallaci da ke kusa da mu insha Allah Ta'ala. Kuma za a ci gaba da yi, kuma za a ci gaba da ɗauka domin a Faɗaitar da mutane su taimaka domin a yi wannan aiki. Ga wanda yake so ya taimaka a cikin wannan aiki, ya sa hannun jarinsa domin ya girbi lada a ranar kiyama, shi yana iya taimakawa ta hanyar account number mu mai suna Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan wato account number ita ce 00098 sai 99393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Sannan kuma wayanda suke buƙatar neman mu ta WhatsApp za su iya samun mu ta WhatsApp ta hanyar namba kamar haka: 090 31 61 31 69 24 24, 24 24 kenan. Bari mu sake maimaita account number: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari mu maimaita da Hausa: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Masu neman mu ta WhatsApp: 0903169 24 24, 09031692424. In kuma kira kake so ka yi a haɗa mu da kai kai tsaye, sai ka nemi sakataren mu ta namban sa 08066 862571. To wannan shine nambar sakataren wannan da'awa insha Allah, Muhammad Kabir sunansa. So muna fata Allah ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sanya wannan ayyuka a cikin mizani. Allah ta'ala ya mai wa mutane da alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.